Gama ba? Abdullahi, baka gama ba?
قال المصنف رحمه الله تعالى: والشيعة لا يكاد يوثق برواية أحد منهم من شيوخهم لكثرة الكذب فيه، ولهذا أعرض عنهم أهل الصحيح، فلا يروي البخاري ومسلم أحاديث علي إلا عن أهل بيته كأولاده مثل الحسن والحسين، ومثل محمد بن الحنفية وكاتبه عبيد الله بن أبي رافع، وأصحاب ابن مسعود وغيرهم مثل عبيدة السلماني والحارث التيمي وقيس بن عباد وأمثالهم، إذ هؤلاء صادقون فيما يروونه عن علي رضي الله عنه، فلهذا أخرج أصحاب الصحيح أحاديثهم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkan mu sake saduwa a wani masallacin mai tarin albarka, masallacin Al-Imam Bukhari da ke garin Zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Litinin, daren Talata, yau muna 14 ga watan Safar, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam 1446, wanda kuma ya daidai da 19 ga watan 8 miladiya ta 2024. A wannan majalisi da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan Bayna al-Haqq wal Butlan, wallafar Shaykhul Islam Abu al-Abbas Ahmad bin Abd al-Halim ibn Abd Salam ibn Taymiyyah al-Harrani al-Dimashqi rahimahullah ta'ala. Wannan shi ne darasinmu na 54 a cikin wannan littafi, wanda Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana shimfiɗar wannan littafi ko kuma buɗe wannan littafi da bayanin faruwar bid'o'i da ƙungiyoyi a tarihin addinin Musulunci, da ya suka faru, kuma menene musabbabin faruwarsu. A baya can ya yi mana magana akan al-khawarij, sannan kuma yanzu yake mana magana akan shi'a. Kamar yadda muka faɗa, a bisa tarihin bayyanar ƙungiyoyi ko bayyanar wasu bid'o'i, to bid'ar shi'a ta riga bid'atul khawarij. Kusan kana iya cewa ma bid'atul tashayyu ita ce ta haifar da bid'atul khawarij.
Amma lokaci a wajen bayani akan gabatar da bid'atul khawarij kafin a faɗi bid'atul tashayyu, saboda bid'atul khawarij akwai hadisai na manzo sallallahu alaihi wa sallama cikin mu'jizozin annabi sallallahu alaihi wa sallama masu tabbatar da cewa lalle shi annabin Allah ne, ya ba da labarin wani abu da bai faru ba kuma ya zo ya faru. To annabi sallallahu alaihi wasallam cikin irin wannan bayanansa a hadisai da yawa ya yi magana akan bayyanar khawarijawa, ya ambaci wasu daga cikin sifofinsu da wani abu na hukuncinsu. To wannan ta sa akan gabatar da bid'atul khawarij kafin a yi magana akan bid'atul tashayyu. Amma bid'atul tashayyu, wato shi'anci, kusan shi ya fara bayyana tun gabanin kashe Sayyidina Uthman, ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa, har kuma bayan kashe shi abin ya ƙara haɓaka lokacin khalifancin Sayyidina Ali, da fitintunin da suka faru tsakanin mutanen Iraq da mutanen Sham, abin ya ƙara tsananta. To shi yasa ake ambatan bid'atul khawarij sannan bid'atul tashayyu. Malam yake cewa wa shi'atu la yakadu yuthaqu bi riwayati ahadin minhum min shuyukhihim. Shi'a da wahala a yadda da riwayar ɗaya daga cikinsu, daga cikin malamansu, li kathratil kadhibi fihim, saboda yawan ƙaryar da take yaɗo a cikinsu.
Wala mun yi bayanin wannan a karatun da ya gabata. Wannan ba maganar Ibn Taymiyyah bace, magana ce ta magabata manya-manya, har ma daga cikin mabiya addinin Shi'a din akwai wanda suka bayyana hakan, cewa akwai ƙarerai da dama a cikinsu. Ita ce Umama bint Rabi' ibn al-As. Rabi' ibn al-As daga cikin zuriyar Banu Umayya, zuriyar Muawiya, ma'ana duk kabilar Muawiya ne, kabilar su ɗaya da Muawiya da Sayyidina Uthman, su ne Umayya, dukkan su Qurayshawa san ba su fi kusancin nasaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da kabilar Banu Taym, kabilar Sayyidina Abubakar, fiye da kabilar Sayyidina Umar. Kabilar Sayyidina Abubakar da kabilar Sayyidina Umar dukkan su Qurayshawa ne. Haka nan Banu Ubay su ma Qurayshawa ne. Haka nan Banu Makhzum, kabilar Abu Jahal, su ma duka Qurayshawa ne. Amma duk a cikin waɗannan kabilar Banu Umayya ta fi kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallama akan sauran kabilun. To shi Ar-Rabi ibn al-As daga cikin wannan gidan ya fito. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auren masa da yarsa Zainab tun gabanin zuwan musulunci, tun kafin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana kafirinsa yana mushrikinsa ya aure ta. To lokacin yaƙin Badar aka kamo shi cikin ribatattun yaƙi, aka kamo su cikin ribar yaƙi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda cewa a ba da waɗannan ribatattun yaƙi fansa, ‘yan uwansu su fanshe su da abin da Allah ya hore musu. A lokacin ya yi kwamiti na sahabbai waɗanda suke karɓar kuɗin fansa a saki kafirin da aka kama a gurin yaƙi. To saboda haka ita tana Makka a lokacin, ita Zainab ‘yar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tana Makka. Sai ta aiko abin wuyanta.
Wanda Nana Khadija ta saya mata lokacin da aka yi aurenta, ta kai ta ɗakin mijinta da shi. Sai ta ciro, sai ta aiko a matsayin a karɓa a ba da mijinta fansa. To da aka kawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ‘yan kwamiti, to gashi nan Zainab ta aiko da ɗan wuyan da Nana Khadija ta saya mata domin ku ba da mijinta fansa, in kun ga dama ku karɓa ku sake shi, in kuma za ku sake shi ku maida mata abinta, wannan duk zaɓin ku ne. Babu maganar tirsasawa ko zara ido ko wani abu. Haƙƙin su ne, abinda za a karɓa haƙƙin musulmi ne. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ƙarfa ƙarfa ba. Ce gashi nan, idan kun ga za ku sake shi wata kayanta, to in kun ga za ku karɓa, to wane ne a lokacin zai ce kai a karɓa? Babu shi. Ko shehi ne cewa muridai wannan magana ya musu wannan magana, ai sa haƙura. Dare yayi kuma sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai suka maida mata abin wuyanta, suka sake shi. To Annabi sai masa sharadi kafin a sake shi cewa zai dawo masa da yarsa, tunda shi ba musulmi ba ne, mushriki ne, yarsa kuma musulma ce. Haka bai kamata ta ci gaba da zama a ƙarƙashin sa ba bayan Allah ya ce babu aure tsakanin musulmi wala babu aure tsakanin lahunna hillu lahum wa lahum yahilluna lahunna. Yace yayi alkawari. To shine da ya koma Makka ya ɗoro ta akan abin hawa sai da ya kawo ta Madina. To shine Annabi yake masa jinjina, yana yaba masa, yace ya mun alkawari kuma ya cika mu, ya mun alkawari kuma ya cika mu. Wannan ɗabi'a ce a wannan lokaci mushrikai suna da ita, duk da ba musulmi bane, amma suna da wata ɗabi'a ta ba za su yi alkawari ba su karya, ko da ba a zaman lafiya da su, ko da ana faɗa, ko da ana yaƙi, ko da ana kashe-kashe, in suka yi maka alkawari sai sun cika maka. Annabi ya ce ya mun alkawari kuma ya cika mu. Ya dawo da in ƴar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A lokacin abin nan Qurayshawa suna jin ciwon an kashe musu manyan mutane, an kashe musu manyan mutane a Badar, amma wannan bai hana ya cika masa alkawarinsa ba. To haka ta zauna shekara 6 bata yi aure ba, sai kuma ya musulunta bayan shekara 6. Annabi ya ce to ta ɗauka ta koma ɗakin mijinta. Da wannan auren na farko ba tare da an jaddada wani aure ba. Wannan shine hukuncin mutum matarsa ta musulunta shi bai musulunta ba. In ba ta yi aure ba har ya musulunta, matarsa ce. In kuma bai musulunta ba har ta yi aure, to shikenan rabansa ya riga ya wuce shi. To tana da ya Umama, Umama bintur Rabi. Ita ce wanda Annabi yake ɗauka in yana sallah, ya ɗora a kafaɗarsa in ya ruku'u ya aje ta, ya ɗago ya ɗauke ta, in ya tafi sujada ya aje ta. To bayan a rasuwar Nana Fatima radiyallahu ta'ala anha da wasu mata da Sayyidina Ali ya aura, to ya auri ita wannan Umama, Umama bintur Rabi. Saboda kaga ya auri ya kuma ya auri jikar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Sayyidina Usman ya auri ƴaƴan manzo Allah shi kuma guda biyu. Ya auri Ruqayya ta rasu, ya auri Zainab. Ummu Kulsum ko? Na'am. To saboda haka waɗannan jikoki ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar Al-Hasan da Al-Husayn da kuma Zainab Al-Kubra da kuma Ummu Kulthum Al-Kubra, dukkan su jikoki ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar Nana Fatima, ya'ya ne na Ali. To Ali yana da wasu ƴaƴan, yana da ƴaƴa da yawa. Cikin ƴaƴansa akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Uthman. Cikin ƴaƴansa akwai Abdullahi. Shi Umar kusan shine na ƙarshe-ƙarshen abin nan ƴaƴan Sayyidina Ali da ya rasu. Kusan ya rasu yana da wajen shekara 85. Saboda haka rabin abinda Sayyidina Ali ya bari gado shi ya cinye. Shi ya tsawon rai. To shine anan Ibn Taymiyyah yake gaya mana cewa malamai waɗanda suka yi rubuta littattafai ingantattu na hadisi sun fi ruwaito hadisan Sayyidina Ali ta hanyar ƴaƴansa, kamar su ruwaito hadisinsa ta hanyar Al-Hasan ko Al-Husaini ko Muhammad ibn al-Hanafiya. Shi Muhammad Shi ma ɗan Sayyidina Ali ne, Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib. Na ce masa Muhammadul Akbar, saboda akwai wani Muhammad ɗin ban da shi. Saboda haka shine babban ɗansa mai suna Muhammad. Ana masa alkunya da Abul Qasim. Saboda haka sai ya zama yana da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma da alkunyarsa. Yana da sunansa Muhammadu kuma alkunyarsa Abul Qasim, kamar yadda muka gani. Wanda yake nuna kenan babu hari ga yin alkunya da Abul Qasim bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To suna takaita hanin ne a lokacin rayuwarsa sallallahu alaihi wasallama, amma bayan sa ana iya sa sunansa da alkunyarsa. Mahaifiyarsa daga kabilar Banu Hanifa ce, ita ce Khawla bint Ja'far ibn Qais. Khawla ibn Ja'far ibn Qais daga kabilar Banu Hanifa take, ita Alhanafiyya ce. To sai ake danganta shi zuwa ga babarsa Alhanafiyya, saboda a bambance shi daga sauran 'ya'yan Fatima. Da kaji ka san shi baya daga cikin 'ya'yan Fatima, amma yana daga cikin amintattun malamai waɗanda suka ruwaici hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma suke da matsayi sosai a cikin al'umma. Ya rasu shekara ta 80 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa katibihi Ubaidillah ibn Abi Rafi, da kuma sakataransa, sakataren Sayyidina Ali, wanda shine Ubaidillah ibn Abi Rafi, Ubaidillah ibn Abi Rafi al-Madani. Abu Rafi, an san Abu Rafi maula ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin yantattun bayin da Annabi ya yanta shi Abu Rafi. To ɗansa Ubaidillah shine kamar sakatare mai rubutawa Sayyidina Ali wasiƙunsa da dukkan wasu abubuwa da suka danganci rubutu shi yake masa. Shi ma kuma malami ne karɓaɓɓe amintacce. To malaman hadisi kamar Bukhari da Muslim suka ruwaici hadisan Ali ta hannunsa. Aw ashab ibn Mas'ud, ko kuma almajiran Abdullahi dan Mas'ud, wa ghairihim da waninsu, misal Abida as-Salmani, kamar Abida ibn Amr as-Salmani. Abida ibn Amr as-Salmani mutumin Kufa ne, mutumin Kufa ne, kuma yayi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam amma bai samu haɗuwa da shi ba. Saboda sai daga baya ya musulunta, saboda haka ake kiran shi tabi'i, amma mukhadram, tabi'i mukhadram. Malami ne sananne, yana daga cikin almajiran Abdullahi dan Mas'ud, kuma yana daga cikin wanda suka lizimci Sayyidina Ali. Kuma mutum ne wanda Allah ya bashi ilimi, musamman abin da ya danganci sanin alƙalanci. Har ma wasu suna cewa ya fi Shuraih sanin alƙalanci, suna cewa kana yuwazi Shuraihan fil qada, yana kusa daidai da shi, kamar yadda Sha'abi yake cewa. Ibn Hajar, Zahabi yana cewa ya rasu shekara ta 72, amma Ibn Hajar yana cewa a shekara ta 70, kafin shekara ma ta 70 ya rasu. To shi ma yana daga cikin almajirai makusanta zuwa ga Sayyidina Ali, duk da cewa almajirin Abdullahi dan Mas'ud ne, kuma ya ruwaici hadisai daga Sayyidina Ali. To malaman hadisi kamar su Bukhari da Muslim suna karɓo hadisai na Sayyidina Ali ta hanyarsa. Akwai kuma Al-Harith at-Taymi. Al-Harith at-Taymi shine Al-Harith ibn Suwaid At-Taymi, Abu Aisha, mutumin Kufa ne, shi ma yana daga cikin waɗanda suke da matsayi sosai. Sai Ahmad ibn Hanbal yana cikin mutanen da suke girmama shi ƙwarai. To shi ma yana daga cikin wanda suka ruwaici hadisan Sayyidina Ali, kuma malaman hadisi kamar Bukhari da Muslim suke ruwaitar hadisansa ta hannunsu. Sannan akwai Qais ibn Ubad, Qais ibn Ubad ad-Dubai. Shi kuma mutumin Basra ne. Shi ma yana daga cikin mutane amintattu waɗanda suka ruwaici hadisan Sayyidina Ali, duk da yana cikin almajiran Abdullahi dan Mas'ud, amma ya ruwaici hadisan Sayyidina Ali da dama, kuma malamai sun karɓi hadisansa musamman Bukhari da Muslim. Yana daga cikin waɗanda suka yi khuruji ga Hajjaj lokacin da Hajjaj yake fitinarsa ya addabi al'umma. To yana daga cikin waɗanda suka bi Ibn al-Ash'ath suka yi wa Hajjaj bore. Daga baya Hajjaj ya kama shi kuma ya sa aka kashe shi.
A shekara ta 85 bayan hijira. Wa amsalihim, da ire-iren waɗannan. Ibn Taymiyyah ba da misalai ne. Idan kana so ka ga su wane ne malamai ko kuma su wane ne marwaita hadisai daga Sayyidina Ali, wanda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaici hadisan Sayyidina Ali ta hannunsu, ko dai su duka biyun, ko Bukhari shi kadai ko Muslim shi kadai. In kana so ka tara su, hanyar da zaka bi, ka je ka buɗe littafin Tahdhibul Kamal na Mizzi, sai ka duba almajiran da suka ruwaici hadisai daga Sayyidina Ali, ka duba tarjamar Sayyidina Ali a cikin Tahzibul Kamal, sai ka ɗauko, sai ka duba kuma waɗanda suka ruwaici hadisi na Sayyidina Ali, a hadisan Sayyidina Ali daga gare shi, almajiransa kenan. Sai ka duba waɗanda aka sa wa alama da kha da mim, to Bukhari da Muslim kenan su ruwaici hadisan wannan mutum zuwa daga Sayyidina Ali, ko suna da ruwayarsa daga Sayyidina Ali, ko ma ba hadisi ba ne amma suna da ruwaya daga Sayyidina Ali, ko kuma aka sa alamar kha a gaban sunan, to shi kuma yana Bukhari ya ruwaita, ko mim yana nufin Muslim ya ruwaita. To ta haka zaka iya tara su. Ka tara su kuma sai ka koma Tuhfatul Ashraf ta Mizzi, in kuma kana so ka tattara hadisan da suka ruwaito, sai ka koma kowanne akwai babinsa da kuma babin Sayyidina Ali, musnad Sayyidina Ali da almajiran da suka ruwaito daga Sayyidina Ali. To zai ɗauki kowanne ɗaya sai ya kawo maka duk hadisansa da suke na Sayyidina Ali a cikin kutubus sitta gaba ɗaya. To ta haka sai ka tattara, sai a rasa ta ina ka samu ka iya tattara wannan. To na ba ku dabarar yadda za ku, wanda yake so ya sauraka littafai biyu za su yi maka wannan hidimar gaba ɗaya. Mala ya ce idh haula sadiquna fi ma yarunahu an Ali. Yace saboda waɗannan mutanen masu gaskiya ne cikin duk abin da suka ruwaito daga Ali, duk abin da suka ce sun ji Ali yayi ko ya gani ko ya faɗa, to gaskiya suke faɗa. Falihada akhraja ashabu sahihi hadithahum. Saboda haka malamai ma abota littafan hadisi sahihai, littafan hadisai sahihai suka ruwaito hadisansu. Saboda haka ba sa bibiyar waɗanda suke mabiya addinin Shi'a Rafida su ruwaici hadisi daga hannunsu. A baya can mun yi bayanin cewa kalmar Shi'a a baya can a farko ba tana nufin Rawafid ba, ba tana nufin waɗannan Shi'ar da ake tafafata da su ba, ba tana nufin masu zagin Abubakar da Umar ko zagin Nana Aisha da Nana Hafsa ko sauran sahabbai ba. A wancan lokacin dan an ce mutum ɗan Shi'a ne ba yana nufin cewa yana ɓata sahabban Annabi ba ne. Ana nufin dai shi yana ganin cancanta Sayyidina Ali ya zama khalifa sama da Usman. Yana fifita Sayyidina Ali akan Usman, ba akan Abubakar da Umar ba. In ya fifita shi akan Abubakar Shi'a ne, amma ya ƙara ya ɗan yi zurfi kuma ya zama tashayyu'ul ghali ko al-ghuluw tashayyu. In ya kai shi ga taɓa sahabban Annabi to kuma shi'ancin ya ƙara kuma ƙarfi. Ballantana kuma ya kai shi ga taɓa Abubakar da Umar da kafarta su, to wannan kuma rawafid ne. Su ne kuma yanzu wanda yanzu ake magana a kansu. Yanzu 90% na shi'ar da ake da su a duniya su ne waɗannan masu taɓa alfarmar Abubakar da Umar da sauran sahabban Annabi. Su ne in ka ji an ce shi'a yanzu ba ana nufin waccan shi'atul ula ba, ba a shi'atul ula ba, ana nufin waɗannan. A da can an samu waɗanda suke goyon bayan Sayyidina Ali, musamman waɗanda suka yaƙi tare da shi, suka yaƙi Muawiya da sauran mutanensa, ana kiransu shi'atu Ali, kuma suna jin haushin duk wanda ya yaƙi Ali. Amma wannan baya sa su buɗi baki su ɓata Abubakar da Umar ko su ɓata wani daga cikin sahabban Annabi. Su dai matsalar su da waɗanda suka yi faɗa da Sayyidina Ali ne. Wannan shi'a ne amma ba su ake magana akan su ba. To irin waɗannan za ka iya samun su a cikin ruwayar su a cikin Bukhari da Muslim, wanda kuma ba su ne shi'ar da muke magana. A waɗannan a yanzu in suka fito suka ce su ‘yan shi'a ne, wannan ‘yan shi'a yanzu ba su yarda da su ba. Su ce kai da Allah ku sunna ne kuke wani cewa shi'a ne. Shi'a ba ita ce wannan ba. Ina ga wancan karan ko wancan karatun duk mun yi bayani akan wannan gabar.
To sannan malam ya ce wa hatani ta'ifatani al-khawarij wa shi'atu hadathu ba'da maqtali Uthman, hadathu ba'da maqtali Uthman. Wa kana al-muslimuna fi khilafati Abi Bakr wa Umar wa sadran min khilafati Uthman fi as-sanati al-ula min wilayatihi muttafiqina la tanazu'a bainahum. ثم حدث في أواخر خلافة عثمان أمور أوجبت نوعا من التفرق، وقام قوم من أهل الفتنة والظلم فقتلوا عثمان، فتفرق المسلمون بعد مقتل عثمان. وأنا أيكن كني نيمك كني ميجا. To a nan Ibn Taymiyyah yana so ya faɗi zamanin da Khawarij da Shi'a suka bayyana. Zamanin wa suka bayyana? Yace wa hatani ta'ifatani, waɗannan ƙungiyoyi biyu wanda yayi magana akan su, al-Khawarij wa Shi'a, Khawarijawa da Shi'a, hadathu ba'da maqtali Usman, sun bayyana bayan kashe Sayyidina Usman. Wa kana al-muslimuna fi khilafati Abi Bakr, musulmi sun kasance a zamanin halifancin Abubakar wa Umar da zamanin halifancin Umar, wa sadran min khilafati Usman, da farkon khilafancin wato halifancin Usman, fi sanatil ula, a shekarunsa na farko, min wilayatihi, na shugabancinsa. Duk musulmi a waɗannan lokuta sun kasance muttafiqina, kansa a haɗe yake, la tanazu'a bainahum, babu jayayya a tsakaninsu. Musulmi kansa a haɗe yake a zamanin Sayyidina Abubakar da zamanin Sayyidina Umar da farko-farkon zamanin Sayyidina Usman, kansa a haɗe yake, babu rigingimu. Kowane musulmi yana kimanta ɗan uwansa musulmi, ko da za a samu ɗan rashin jituwa, amma dai yana ganin musulmi ne, baya da wato wani shakka akan musuluncinsa. Kansu a haɗe yake, babu wata ƙungiya a lokacin wata ake kiranta ƙungiyar 'yan bida'a, babu ita a lokacinsu. Wannan har shekara 6 na farko na halifancin Sayyidina Usman. Kun san Sayyidina Usman ya shekara nawa? 12. Shekara 12 yana halifanci, ya fi kowa daɗewa. Daga shi sai Sayyidina Umar shine shekara 10. Sayyidina Usman shekara 12. To shekararsa 6 ta farko, to yayi ta lafiya lau. Ba shi da ‘yan adawa, ba shi da ‘yan hamayya, ba shi da rigingimu. Saboda haka al'umma kanta haɗe ki. Amma shekaran shidansa ta ƙarshe, to a nan ne fitintunu suka bayyana. Bayyanar fitintunu a wannan lokacin, akwai dalilan da suka haddasar da bayyanar fitintunu a ƙarshen halifancin Sayyidina Usman, da za mu faɗi wasu daga ciki. Abu na farko, kashe Sayyidina Umar. Abu na farko, kashe Sayyidina Umar, fitinar kashe Sayyidina Umar. No, kafin mu je wannan, zuwan Sayyidina Umar bayan tafiyar Sayyidina Usman. Maji'u Umar ba'da Abi Bakr. Maji'u Umar ba'da Abi Bakr. Afwan, Usman ba'da Umar. Maji'u Usman ba'da Umar. Zuwan Usman bayan Sayyidina Umar. Da ɗabi'ar Umar da ɗabi'ar Sayyidina Usman ba iri ɗaya bace. Sun sha bamban. Sayyidina Umar tun tasowarsa ya taso cikin wahala da nema da kuma wato ƙyanƙyami na abin da ya shafi sha'anin duniya. Saboda haka mutum ne wanda yana mu'amalar abin da ɗabi'arsa ba irin ta Sayyidina Usman. Sayyidina Usman ya taso cikin wadata. Usrarsa dama usra ce wanda suna da wadata. Sannan shi kuma ya zama hamshaƙin attajiri tun lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ba da dukiyarsa mai yawa. Ba mutumin da ya ba da maɗuɗiyar dukiya aka taimaki addini kamar sa. Har sai da ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Usman ya sayi aljanna da dukiyarsa. Ya ce daga yau duk abin da ya yi ba zai cutar da shi, saboda irin yadda ya riƙa kashe dukiyarsa.
A wajen taimakawa addini da taimaka musulmi. Saboda haka shi ya tashi cikin wadata, bai tashi cikin matsi ba da rashi. Duk da wadatarsa ya gudanar da ita, ya tafiyar da ita inda ya dace. Ni'mal malu salih lirrajul salih. Sayyidina Umar shi ba haka yake ba. Sayyidina Umar ya tashi yana kiwo, kiwo ma ba dabbobinsa ba, yana fita kiwo, yana fita abubuwa dai haka na wahala. Sannan aka zo a musulunci bai tara wani abu ba shi, duk da dai in aka ce a bayar to har da shi masu cikin masu bayarwa. Kun san kisarsa da Sayyidina Abubakar, ba sai mun faɗa ba. Ya raba abin da yake, ɗan abin da yake da shi, suka ɗauka da yawa ne, ɗan abin da yake da shi ya raba biyu, ya aje rabi. Yana ganin kamar zai wuce Sayyidina Abubakar. Abubakar ya zo da tashi duka. Shi kan Sayyidina Abubakar ba a lissafa cikin masu kuɗi attajirai, ƙarfin hali ne, amma da cikin attajirai. Shi yasa da aka naɗa shi halifa, a ranar aka naɗa shi halifa, kashe gari aka gaishe aka kama hanya tafi kasuwa. Ta ce, ya khalifata Rasulullah, ina za ka ce? Tafi kasuwa. Ah, to in na zauna a gida iyali na zai ci da musu. Nan suka sa shi gaba, aka matsa cewa a yanka masa albashi a dinga bashi. Da kira aka samu ya haƙura. To kaga in yana da shi a jeye, me yana tafiya kasuwa? To ɗabi'ar su ta wannan ɓangaren ba ɗaya ba. Sannan ɓangaren yadda Sayyidina Umar, sayyidina tarihi ya gaya mana, Sayyidina Umar ya matsa wa kansa da farko ma wajen cin shi da shan shi da suturarsa. Yadda ya riƙa matsa wa kansa abu in ba a samun shi a cikin gari, gama gari suna samu suna ci, to ba zai yadda ya ci shi ba. Zai ci abin da kowa ya fi yake samu, abin da duk ba a samu to shi ba zai ci ba. Kuma haka yake so ya ga ƴaƴansa ma. Duk wani abu da ya gani na shubuha a cikin dukiyar ƴaƴansa zai ƙwace ya maida ta baitul mali. Haka ya riƙa yin wannan, kuma ya riƙa sa ido akan sha'anin haƙƙin talakawa. Wato komai a gaban idansa, kuma yana bibiya daki-daki, shi da kansa yake yawo cikin dare ya je ya bincika ya ga wani hali talakawansa suke ciki. Don haka yana da wannan. Don haka a lokacin bayan tafiyarsa, Sayyidina Usman ya zo. Sayyidina Usman shi ba irin wani ɗabi'a ce da shi ba, amma ɗabi'a ce ta mutum mai karamci, mai bayarwa, kuma yana son ‘yan uwansa. Daman duk wanda yake da wadata a cikin family, ‘yan uwansa za su mammakale. Haka ɗabi'a take, ba wai mu ne kaɗai ba, yawa za su kewaye shi. To yana son su, yana mutunta su, yana ɗauka daga dukiyarsu yana ba su, kamar yadda zai ɗauka ya ba wa sauran musulmi, sauran masaki. Saboda haka haƙƙu zil qurba ma shi yafi na kuma kusanci. Saboda haka ya zo ya samu mulki a daidai wannan lokaci. Kada ku manta a lokacin Sayyidina Usman, a lokacin Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya matsa sosai wajen a fita ya haɗa addinin musulunci ƙasashe. A lokacinsa aka yi mu'zamul futuhat, yawancin da musulunci da aka yi da karya manya-manyan ƙasashe a lokacin Sayyidina Umar aka yi. Lokacin aka karya ƙasar Farisa da Rum. Ƙasar Farisa a lokacin da Rum babu wanda yake tunanin wai za a wayi gari wai a kwakwace musu garuruwan da da suke hannunsu. Amma lokacin Sayyidina Umar duk aka yi wannan. Saboda haka a cikin shekarun musulmi suka tsaya suka samu wani lokaci ma har da za a yi ta surutai, a zo a yi ta kawo wasu maganganu, a yi ta wani cece kuce, kullum cikin fita yake yake. Saboda haka wannan siyasar ita kanta ta hana a samu masu zaman banza su sa ido. Ka san akwai abin yi, ba magana sa ido, kana da abin da za ka fita. Saboda haka ba wanda zai miƙe ƙafa ya yi wannan. Saboda haka bai ban musu wata dama ba har da za su zauna su yi ta tsegumi ko su yi ta kallon shugabanni, wane me yayi, wane me bai yi ba. Saboda suna da abin yi, akwai ayyuka manya-manya a gabansu. Sayyidina Usman ya zo da tausayinsa, wanda fitirarsa ce tun farko, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai kyauta, mutum ne mai kunya. An sani ya ce mala'iku ma suna jin kunyarsa. Abin mamaki, wannan tausayin nashi Da wannan kyautar tashi, da wannan taimakon nashi, da wannan wanda shi ya sa mutane suka so shi, kuma wannan ta zama ƙofar kuma haddasa masa fitina. Hanyar da ta samar masa ƙauna a zukatan mutane ita ce kuma hanyar da ta samar masa fitintinu a cikin mulkinsa. Shi kansa Usman wata rana sai da ya ambaci irin wannan, sai da ya faɗi wannan abin da ya hanga ya gani tare da al'umma. Lokacin da ya zo zai faɗaɗa masallacin harami na Makka, ya sayi gidajen da suke maƙotaka da shi, da zai rushe su ya ƙara faɗaɗa masallacin. Sai wasu suka yarda su saki nasu gidajen, da ce a biya su, su je su matsa gaba su samu wani guri su zauna. Wannan abu ne ya shafi kowa da kowa, ba maslaha sa bace, ba ta maslaha mutum ɗaya ko ta biyu, ta al'umma ce, ta duniya ce duka. Wasu suka yadda, wasu suka koma suna ta wato gunaguni, suna ta ife-ife. To shine Sayyidina Usman sai yake ce musu, atadruna ma jarra'akum alayya? Kun san abin da ya ba ku ƙarfin hali har kuke gaya mun wannan? Na ce ku yi ko na ce a biya ku ku fita, amma kuka koma kuna ta surutu. Kun san abin da ya ba ku wannan ƙarfin halin? Sai ya ce ma jarra'akum alayya illa hilmi. Haƙuri na shi yasa kuka yi min wannan. Haƙuri na da juriyata da kau da kai da kawaici shi yasa kuke min wannan abin. Yace in ba haka ba, wa qad fa'ala hadha lakum Umar falam tusayyihu alayhi. Umar ba ya taba muku haka ba, ya karɓi gidajen ku, ya ba ku kuɗin ku, ba wanda ya buɗe baki ya magana. Kun san wa zai gaba? To kun ga ɗabi'arsa mai kyau wadda ta sa aka so shi, ita kuma ta ba da ƙofar kuma ya shiga fitina. Saboda Sayyidina Umar ya yi wannan a lokacinsa, ya faɗa da masallacin nan, ko ba wanda ya ɗaga baki ya magana, saboda an san da wa ake. To wannan ɗabi'a ta Sayyidina Usman wacce ta zo dab da tafiyar ɗabi'a da mutane suka saba ta lokacin Sayyidina Umar, ta haddasa ƙofar wasu su shiga wasu abubuwan da bai dace ba. Abu na biyu shine muka ce kashe Sayyidina Umar, shine maqtal Umar, kashe shi. Imam Muslim a cikin littafinsa ya fitar da hadisin Huzaifa ibn al-Yaman lokacin da Sayyidina Umar ya tambaye shi game da abin da ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na dangane da fitinu waɗanda za su riƙa ya wato ya mutsa hazo kamar tozuwar da ruwa yake a cikin teku. Shine sai Huzaifa yake cewa, ya ce wa Sayyidina Umar, bainaka wa bainaha baban mughlaqan yushaku an yuksar. Wannan fitina tsakaninka da ita akwai ƙofar da tana kulle amma an kusa a karya ta. Wato akwai abin da ya shamaki tsakaninka da wannan fitinar, ba za ta iya isowa gare ka ba, ballantana ta fantsama cikin musulmi. Amma wannan abin da ya shamaki tsakanin fitina da sauran musulmi ya kusa ya kare, ƙofa ce ta kusa ta kare, ta balle. Ce a kasran la abalak, kai can ka karewa za ta yi? Da a ce buɗe ta za a yi, lakana yu'adu, da buɗewa ne za a iya koma a rufe ta. In wasu ne za su zo da karambani su buɗe, to ko fitinar ta fara shigowa sai a samu kuma su kulle ta sai ta tsaya. Ya ce to amma karya ƙofar za a yi, kaga ta dinga shigowa kenan ba lokacin dakatawa. Sai Huzaifa ya ce bal yuksar, karyawa za a yi ba buɗewa ba. Buɗewa ne salin alin sai a koma a rufe, karya ta za a yi. Ya kuma gaya masa cewa wannan ƙofar wani mutum ne da za a kashe shi ko ya mutu. Wani mutum ne da za a kashe ko ya mutu, da zarar an kashe shi ko ya mutu to ƙofar kuma ta karye, sai fitintunu su fara shigowa ta nan. Wannan mutum kuma shine Umar. Wannan mutum shine Umar. To daga mutuwar Sayyidina Umar ko kashe Sayyidina Umar, wannan ƙofar ta fitina ta karye, wadda ita ce ta yi wa musulmi shamaki, sai ta auko cikinsu, ya zanto babu wani gari daga cikin garuruwan musulmi, musamman garuruwan da suke nesa ko suke kan iyakoki na musulmi, na garuruwan musulmi, Sai wannan fitinar tafi bayyana a can, aka fara samun 'yan tada zaune tsaye, 'yan tawaye daga cikin Turkawa da mutanen Farisa da mutanen Rum, waɗanda yaƙin musulunci ya ciyo garuruwansu. Wannan yana daga cikin abubuwan da suka fara haddasar da fitintunu a shekarun ƙarshe na Sayyidina Usman. Abu na uku, wannan alfutuhatul wasi'a, wannan yaƙe-yaƙe da aka yi ta yi a zamaninsa masu faɗin gaske, wanda jinsi-jinsi na mutane daban-daban daban-daban suka yi ta tururuwa suna shiga musulunci, suka ƙaru tun a zamanin Sayyidina Umar, suka ƙaru kuma a zamanin Sayyidina Usman. Duk garin da aka shigar da musulunci aka ci shi da yaƙi, to za a samu kuma musulmi da dama daga 'yan garin sun karɓi addinin musulunci. Saboda haka aka samu jinsin Turkawa sun shiga addinin musulunci, jinsin abin mutanen Khurasan, mutanen Rum, har da mutanen Afirka. Don aka samu sun shigo lokacin Sayyidina Usman, musulunci ya shigo Afirka, ya shigo ta ɓangaren Libya da ɓangaren Sudan, Masar, Sudan, ta ɓangaren Masar da Sudan. Saboda haka kaga jinsi jinsi daban-daban, inda musulunci ya tsaya ne kawai cikin ƙabilun Larabawa daban-daban, wanda wani abu na harshen Larabci ya haɗa su, koda kuwa ƙabilu ne daban-daban, wannan musulunci ya ɗaure su suka zama tsintsiya ɗaya, suna fahimtar juna. To yanzu abin ya ƙara faɗi, yanzu sun zama 'yan tsirari ne in ka kwatanta da sauran al'ummomi da suka danno suka shigo musulunci. Saboda haka an yawan nan da suke da shi sai ya riƙa wato danne wannan 'yan kaɗan ɗin. Saboda 'yan kaɗan ɗin tasirinsu ba zai yi ƙarfi bayan bayyanar waɗannan. To wannan shigowar da aka samu ta waɗannan baƙi da suka shigo cikin musulunci, ta hanyar su aka fara amfani da su wajen ƙoƙarin a tayar da fitintunu a cikin daular musulmi a zamanin Sayyidina Usman. Waɗanda suke jin haushin yadda musulunci yake yaɗuwa lokacin suna nan da yawa, amma ba yadda za su yi su hana musuluncin yaɗuwa. To tunda ba su iya hana shi yaɗuwa ba, to ya kamata su hana shi zaman lafiya. Ba za su iya amfani da musulmin da suka shiga musulunci a farkon karo ba, ko kuma musulmin da suka samu tarbiyya daga hannun sahabbai kai tsaye. To amma waɗannan sabon shiga musulunci da suka shigo, wasu ma ba da son ransu ba suka aje makamansu saboda an fi ƙarfinsu ne. Ba kowanne ne ya shiga musulunci saboda kawai ya gamsu da musuluncin ba, wani kawai ganin in bai zama ba bai shiga musulunci ba zai zama kamar saniyar ware, saboda ka shi ma ya karɓi musuluncin a haka. To ta haka sai aka biyo ta waɗannan bara gurbi, aka yi ta ƙoƙarin yadda za a ɓata zamantakewa. Musamman akwai waɗanda suka shigo ta wani addini, wani addini yana da ƙarfi kamar addinin Majusawa, addini ne da ɗaɗɗe shahararre wanda yana da tasiri a cikin rayuwarsu, Majusa mutanen Farisa. Hakanan addinin Nasara mutanen Rum, wanda su addinin su da ɗaɗɗe ne kuma sun yi karatu da sauransu. Saboda haka sun shigo da aƙidunsu, sun shigo da tunaninsu, sun shigo da al'adunsu, wanda duk sun sha bamban ko mafi yawancin sun sha bamban da na musulmi. Saboda haka ta wannan sai aka fara samun conflict, sai aka fara samun karan batta tsakanin al'adu da tunani da addinai waɗanda suka saba da na musulunci. Don haka aka samu waɗanda suke son rura wutar fitina, wasu buƙatar su ya za su kai ga cimma kashe halifan kansa. Don haka suka kashe Sayyidina Umar, suka kashe Sayyidina Usman, wanda ita ce buƙatar su. Wasu kuma ya za su zuga mutane da zanto kullum ba sa gamsuwa da yadda ake shugabantar su. Saboda haka duk wani shugaba bai tsira ba, komin adalcinsa za su soke shi, za su ɓata shi, za su yi ta ba da labarurrukan ƙarerai. Wasu kuma Yaya za a yi su lalata shi addinin kansa ta hanyar shigo da bid'o'i da wasu abubuwa waɗanda addinin musulunci bai san su ba, a yi ƙoƙarin a rina su su zama kamar musulunci, a watsa su cikin al'umma har a manta musuluncin na ingantacce. Wasu kuma yadda za su hana mutane zaman lafiya, zama koyaushe cikin rikici ake, saboda haka haɗin kai ya lalace. To kowa ya shigo da manufarsa. To wannan shigowar mutane dandazo dandazo cikin al'umma a daidai wannan lokacin da aka yi ta shigar da musulunci ƙasashe ya taimaka wajen fitintunu su bayyana a wannan shekaru, musamman shekara ta 33 bayan hijira da shekara ta 35 bayan hijira, bayan waƙa'atu zati sawari, shekara 35 da huɗu bayan hijira. Wannan lokacin musulmi sun kai har sun kai ga shiga ruwa su yaƙi ƙasashen da suke bayan ruwa. Abu na huɗu wanda shi ma ya taimaka wajen kawo fitintunu da yamutsu a wannan shekaru 6 na ƙarshe na Sayyidina Uthman, canje-canje da aka samu na zamantakewa da yadda al'adu suka shiga juna sakamakon yadda musulunci ya faɗaɗa ya shiga wurare daban-daban. A da mutane ne muhajiruna da al'ansar da sauran ƙabilu da suke tare da su, dukkaninsu musulunci ya ɗaure su. Wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bainahum walakin Allah allafa bainahum. Saboda haka bayan an yi futuhat, wasu ƙabilu daban sun ƙaru daga ƙabilu na Larabawa daban-daban waɗanda suke arewaci da kuma kudancin jazira, duk yanzu ma sun shigo cikin musulunci. Haka nan bayan wannan ga wasu ƙabilu waɗanda ba Larabawa ba, Farisawa da Rumawa da Turkawa da Barbar, sauran ƙabilu su ma duk sun shigo musulunci, kuma zukatansu ba su zama irin zukatan na farko ba. Zukatan na farko musulunci shine farko, sannan duk wani abu na ƙabilanci zai zo. Musulunci shine farko, saboda abin da ya fi danganta shi da ɗan uwansa shine musulunci, sannan daga baya kuma dangantaka ta jini ta zo. A haka annabi ya tarbiyance su, a haka su ma suka tarbiyanci waɗanda suka tarbiyanta. Musuluncin ya ɗaure su sun zama abu guda ɗaya. Yana ganin wannan musuluncin ya fi dangantakarsa ta jini, inda a ce ɗan uwansa na jini zai bar musuluncin to ya bar shi kenan har abada, har sai ya dawo musulmi. To amma waɗannan da suka shigo daga baya su ba haka ba ne, su ba su samu irin wannan tarbiyyar ba, musuluncin bai musu wannan canjin ba yadda yake a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zamanin Sayyidina Abubakar da zamanin Sayyidina Umar da farko farkon shekaru na Sayyidina Usman. Su abin ya canza, harkar ƙabilanci da tunanin asalinsu da waye shine gaba. Saboda haka duk abin da zai ci karo da wannan, ko da musulunci ne ya zo da shi, to ba za su karɓe shi hannu biyu ba. Da zai ci karo da ƙabilancinsu ko zai ci karo da ɓangarancinsu ko ƙasarsu ko wani abu, to ba za su karɓe shi ba. To kaga wannan masdar ne, babbuga ce da fitintinu za su ta yaɗuwa, tunda kowa yana da ƙabilarsa, wannan Barbar ne, wannan Turki ne, wannan Faris Furs ne, wannan daga Rum yake, wannan da to kowa zai ja ya ja daga. Kaga kuma daga nan ne fitintunu za su yi ta bayyana. Sa'id ibn al-As lokacin yana Kufa, ai sai da ya rubuta wa Sayyidina Umar, afwan Sayyidina Usman, yana nuna masa wannan matsalar akwai ta. Yana nuna masa akwai wannan matsalar, yake cewa gidajen manya, yana nufin manyan sahabbai da kuma manyan malamai waɗanda suka karanci addini suke karantar da shi, sun zanto kaɗan, waɗanda suke ba su ba suna neman su fi ƙarfinsu su danne su. Saboda haka waɗannan ƙabilu da suka fi shigo cikin musulunci kuma su fahimci ɗabi'ar musulunci ba da abin da ya ƙulla musulmi a farko, sai ya zama da duk sun taso kowa so yake ya zama Shi ne zai faɗa a ci. To shine yake gaya masa cewa manyan ashraful abin nan annas, yana nufin mutane masu daraja waɗanda ba su ba, suna neman su fi ƙarfinsu a Kufa. Saboda Kufa an san duk matattara ce da ta haɗa waɗannan ƙabilu daban-daban. Ce to daga lokacin kuma aka fara samun 'yan zaman banza waɗanda ba su da abin yi sai abin nan matsiyaciyar gulma da gulmace-gulmace da yaɗa jita-jita da watsa labarai na ƙarya waɗanda suka shafi shugabanninsu a lokacin da har ma shi kansa halifan. Saboda haka ba su da inda suke fita, ba abin da suke zaune suke kawai suna yaɗa ƙarairayi. Akwai nuzza'ul qaba'il su ma a lokacin, akwai asabi. Nuzza'ul qaba'il su ne waɗanda sun addabi ƙabilunsu daman, ƙabilun sun kore su. ‘Ya'yan ƙabila ce, amma ƙabilar ta haɗu ta yi mitin cewa su waɗannan mun kore su. Duk abin da suka je suka yi na laifi ka zo a gaya mana, a je a yi musu duk abin da za a yi musu. To suna nan ana kiransu nuzza'ul qaba'il. A ƙabilunsu sun kore su. Kun san a wancan lokacin mujtama ne qabali, kowace ƙabila tana tare da ‘'yar uwarta, inda ɗaya zai yi laifi daga cikin ƙabilar to zai shafi dukkan ƙabilar ne. In wani abu ne da za a biya diya, duk za a haɗu a biya diya. Shi yasa diya a musulunci take akan ƙabila take, akan dangi take, masu gado, ba mutum ɗaya yake biyan diya ba. To idan mutum ya fiye laifi, ya fiye laifi, yau a kawo shi yayi kaza, yau a kawo shi yayi kaza, shikenan sai a taru a yi meeting, a yi shela, a ce to wani mun kore shi. Don haka duk abin da ya ɗauka kawai kansa ya ɗaukarwa, ku je ku yi duk abin da za ku yi da shi. To irin su sai suka tattaru, suka tattaru, sai suka haɗa daba kuma. To sai suka yi yawa, sai suka zama wata maɓuɓɓuga ce ta fitina. Sannan akwai asabi, waɗanda ake ciwo su riba a yaƙi, su zo su zauna cikin musulmi. To su ma jin cewa ba su da wani dangantaka a cikin al'umma, ‘yan uwansu suna wani guri can, an rabo su da ‘yan uwansu, to su ma sai suka zama wata maɓuɓɓuga ta fitina. Saboda haka kaga dole kuma fitintunu su ringa yawa. Sannan abu na biyar, arraha. A lokacin an samu yalwa, an samu wadata, saboda yawan futuhat da aka yi, shigar da musulunci nan, shigar da musulunci, karya wannan daular, sai ya zama na dukiya ta malalo, har a yi shelar waɗanda a kira mutane su zo su karɓi kayan sawa, su karɓi kayan ado, su karɓi zuma, su karɓi man girki, su karɓi waye, duk kyauta. Ana kiran ku, ku zo, ku zo, ku zo, an rasa ma mai zuwa. Yanzu ka zo kana wannan shelar, ba a yi shela ba, yara sun je sun faffasa sto sun kwashi man girki, bare a yi shela a zo a karɓi mai, a karɓi zuma. To sadda yadda raha yayi yawa a wannan lokaci, saboda ganima, saboda haraji da ake karɓa, saboda jizya da ake karɓa, saboda haka sai wannan ya buɗe wa mutane kuma ƙofar tara duniya da gasa. To kaga in wannan ta zo cikin al'umma ya ta yi ƙarfi, to za ta iya zama kuma wata kafa ce kuma ta fitina. Saboda idan ya zama mutane, mutum ya ga ya tara duniya, ya tara abin nan, sai ya ji wuyansa ya yi kauri, sai ga zai iya taka kowa, zai iya dagula kowa, zai iya taɓa kowa. To kuma a lokacin kowa shi ma yana jin wuyansa ya yi kauri, ka taɓa shi, shi ma zai taɓa ka, ka dake shi zai dake ka, ka sare shi zai sare ka, ka kashe shi ma zai kashe. Saboda haka kaga da abin da ɗin fitina ta zo, in dukiya ta zo hannun mutumin da ya san mecece dukiya, ya ake sarrafa ta, to za a ji daɗin ta. Amma in ta faɗa a hannun wanda bai san halal da haram, bai san gaskiya, bai san girmama kowa ba, to innal insana la yatghani an ra'ahu saghna, zai shiga ɗagawa. To wannan ma yawan dukiyar a hannun wato waɗanda ba su san ya ya kamata su guda su tafiyar da ita ba, lokaci guda dukiya ta malalo, to sai ta zama fitina. Ina Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa lal faqra akhsha alaikum, ni ba talauci nake je muku tsoro ba, walakin akhsha an tubsata lakum ad-dunya kama busitat lillazina min qablikum fatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikukum kama ahlakatuhum. Nabi ce ni fa ba talauci nake ji muku tsoro ba, Saboda me? Saboda ya san zuciyar sahabbansa, talauci ai sun shige shi, ba wani talauci da basu gani ba. Bai canza musu ɗabi'arsu ba, su zama maƙaryata, su zama yaudara, su zama maciya amana, su zama masu fashi, masu sata, masu banditiri, masu duk ba su zama haka ba. Mutanen da mutum zai rasa samun sutura da za ta rufe tsiraicinsa, har ta kai a masallaci a roƙi mata, in an yi ruku'u kar ku ɗago sai maza sun ɗago. Amma wannan ta sa an samu ɓarayi a Madina, ta kama ɓarayi ana sabin nan ɗinsu. Wanda ce wannan satar da ake saboda an bar mutane da yunwa, an bar mutane. Wannan bai san menene musulunci ba. Musulunci in ya kuma ka ɗaga mun hannu. Musulunci in ya gyara tarbiyyar mutane, Allah ya shiga zuciyarsu, suka san cewa nan duniya gidan jarrabawa ce, amma ba a nan za a ga sakamakon jarraba ba, sai an je can. Allah ya halicci duniya, wallazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Naj'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya san cewa ita gidan duniya jarraba ce. To talauci ba zai sa shi wai ya zama mara amana, mara gaskiya, saboda kawai wai ya talauci, wace tunda kun bar su da talauci za su lalace. Sai ka ɗauka ka ba shi dukiyar kuma ya amfani da dukiyar ya cuce ka. Dukiyar ba ita za ta gyara shi ba. To shi annabi ce mal faqru akhsha alaikum, abinda nake tsoro a shimfiɗa muku duniya, ku zo kuna gasa wajen tara ta, ita kuma ta samu dama ta halaka ku kamar yadda ta halaka waɗanda suka gabace ku. Yalwar dukiya da wadata ita tafi saurin halaka mutum, ba talauci. Wani baya koma ga Allah sai ya talauci. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.